Assalamu alaikum, ka tsaya ka ji sharshin ɗan Bari Bari TV daga ainihin tsakanin Nijar da ainihin Libya, wata yarjejeniya kai abin da Allah dai Ubangiji ya tsare ya kare. To masha Allah, wasu matafiya ne suna tafiya sun kai ga gangara, bayan sun yi nisa suka tadda wani abu a cikin wani kwari irin wannan, sai suka ce a gun kankana ce, wasu kuma suka ce guna ce. Ana nana ta cece kuce, wasu daga jami'an suka ba da shawarar cewar to a fasa a gani, wasu kuma suka ce to eh a fasa din. To sun ba da cewar ainihin a fasa wannan abun a gani kankana ce, in kankana ce yana ba da alama, in kuma guna ce yana ba da alama. To ana nan ana cikin cece kucen a fasa, an ɗau lokaci za a fasa, sai kuma aka kawo wani shawarar cewa to idan aka fasa, wasu kuma suke ganin idan aka fasa ɗin tabbas wasu za su ji kunya ko kuma za su yi da na sanin maganar da suka yi. Shine sharshin da ɗan Bari Bari TV yana yi ne akan wannan takardu da ake sawa hannu tsakanin Libya da Niger. To kai mazaunin Libya ko kuma ɗan taburada ko kuma mai neman na bakinsa wanda kake zuwa kana zawa ko kuma kana zaune a wannan wuri da iyalinka shekara da shekaru, kana shigowa babu takarda, yanzu aka ce za a cike wasu dokoki ta hanyar jirgin sama ko kuma ta hanyar mota, kake ganin zaka iya cike wannan ka'idodin? Idan ma har ka cike wannan ka'idodin, kake ganin nike ganin ai zaka iya dan wani karya zufa daga goshinka. Sannan kuma menene tunaninka zai baka? Saboda kishin kanku ne ake muku wannan takardun ciko irin ainihin ka'idodi da aka ce ku cika, ko kuma a'a suna yi ne don su riƙa samun wani abu kafin ku huta ɗin ko kuma wurin dawowar ku, ko kuma a'a suna yi ne saboda su kula da ainihin rayuwarku ko kuma da irin abubuwan da suke faruwa da ku za su iya muku wannan maganin, ko kuma dai suna yi ne saboda cike takardu, ko kuma suna yi ne saboda don samun wani abu daga jikinku. Insha Allah Dan Bari Bari TV yana godiya.
Libya ta shimfiɗa cewa nan gaba za a kawo ƙarshen duk 'yan matsalolin da ake samu tsakanin ƙasashen guda biyu wajen tafiya aiki da 'yan Nijar ke yi a cikin wannan ƙasa aminiya. Ga dai Minista Ibrahim Bukari da ƙarin bayani jim kaɗan bayan sun sa hannu akan ita wannan yarjejeniya.
Yarjejeniya ce ta tsakanin Nijar da Libi bisa masu tahiya neman aiki a Libi. A da kowa ya sani a nan ƙasai mutanenmu Allah kaɗai ya san iyaka wa'anda suka mutu cikin desert. Allah kaɗai ya san iyaka wa'anda suka komo daga Libi aka tare su, wasu aka kashe su, wasu aka musu ƙwace, duka abin wahalar da suka yi. To wanga taro da muka yi, insha Allah ya kawo ƙarshen wannan duka abubuwa da aka sani. Don saboda yanzu hanya ce aka tsara tsakanin Niger da Libi wanda ma'aikatanmu 'yan Niger za su bi wannan hanyoyin ko ta jirgin sama ko ta mota ta ƙasa, za su tahiya da cikakken takardunsu, za su je Libi su yi aiki ba a cikin wani damuwa ba. Baicin mun ƙare tsakanin Niger da Libi, kuma akwai sauran ƙasashe na baƙar fata, ƙasa shidda wanda suka zo su ma don su ga yaya ne muka yi. Kuma yanda muka yi wannan tsakaninmu da Libi, tsakanin Niger da Libi, ya gamshe su, su ma ya zame musu wato abin ɗauka. Duka in kun saurare su, sun ɗauki alkawalin za su koma gidajensu su ma su nema su yi wannan accord ɗin tsakaninsu da Libi kamar yadda Niger ta yi da Libi. Muna so duk wanda ke nan wurin ya yada yanda kowa zai shi wannan sata hanya ya ƙare. Zan mu ba da ɗan dogon lokaci ba zan mu tsaye da ƙa'idodi na tahiya Libi. Za a yin ƙa'idodi. Menene ƙa'idodi? Akwai abin da ake ce ma plan d'action, zan min shi yaya ne. Kuma na biyu zan mu aza wani kwamiti wanda zai ya kula da yanda za a tahiya Libi.
Ministan ke kula da harkokin kuɗi Ahmad Jidoud ya kai wata ziyarar aiki a Maraɗi a ranar jiya, inda ya je domin wayar da kan 'yan kasuwa akan sabuwar hikimar nan ta biyan harajin TVA da gwamnatin ƙasar nan ta bullo da ita.
Maksudin wannan tahiya shine mu zo mu gargaɗi jama'a, 'yan kasuwa da 'yan hannu da shuni da kuma ma'aikata duka dai akan wannan sabuwar tahiya da muke yi na cewa wanda muke cewa facture certifiée. Facture certifiée nan mun sanyo ta cikin.